Ko kana gwamna, ko kana shugaban kasa, ko kana talaka ne, in dai doka ne, to a yi dokan ya zama kowa dokan ya hau kanshi in ya taka dokan. Abin da ya sa na yi magana nan, a majalisar dokoki na jihar Adamawa, a iya sani na, akwai memban Fufore ya yi defecting daga APC ya koma PDP. Me yasa ba yi declare nasu seat vacant ba? Akwai memban Mubi North ya yi defecting from APC to PDP. Me yasa ba yi declaring seat nasu vacant ba? Ko constitution da, I mean, constitutions da ake amfani da shi a kanmu yana nan daban da nasu ne? Kuma in dai zaka koma fassarar Nigeria Constitution, it is the supreme law, mana yana nan kamar uwa uba da dukkan dokokin da ake amfani da shi a Nigeria. In ya safi Yettisuri don ya bar jam'iyyar PDP ya koma NNPP, je safi wani memban da ya bar jam'iyyar APC daga kowane mazaba ya koma PDP. Ba wani sai mutum ya yi laifi kamar ya yi zancen kariya. In ka ji an ce mutum ya kare kanshi, to ya yi laifi. Amma ni a Tukur ban ga wani laifin da na yi ba bere a cin yi kariya. Kariya na menene?
Wai abin da ake zargin ka a kai shine ka fita daga jam'iyyar baka sanar da majalisa kan cewa ka fita ba.
A iya sani na, ni a matsayina na shugaba mafi rinjaye, tsohon shugaba mafi rinjaye a jam'iyyar PDP a majalisar dokoki ta jihar Adamawa, akwai platform musamman wanda ni na kirkiro saboda duk wani abun da ya shafi majalisa, ta wannan platform ne muke magantuwa. Kuma kamin nan in bar ita jam'iyyar PDP in koma NNPP, na rubuta officially, na tura wannan platform din. Wannan letan kuma na yi addressing ma speaker na Adamawa State House of Assembly. Dama sauran batutuwa shi ko da umarninsa sai in rubuta da sunan shi. Bayan na gama rubutu, a lokacin da nake matsayi na mana shugaban mafi rinjaye PDP, mana kamin nan in bari in koma jam'iyyar NNPP, duk wani umarni in ya bayar a wannan platform ne nake communicating. Members kuma in sun gani suna acting akai. In ma zan yi magana da clerk na assembly, through wannan ne. In sako daga gwamna ne, through wannan ne. A wannan platform din, a wurin na rubuta, na yi addressing the speaker Adamawa, honorable speaker Adamawa State House of Assembly, duk formalities na official letter na bi shi a wurin, na yi stating categorically ni na bar mukami na a matsayina na shugaba mafi rinjaye a wannan majalisa, abu na farko. Abu na biyu kuma, na bar ita jam'iyyar PDP daga wannan lokaci na koma NNPP. Sannan abin da ya sa ma ban je mana ba shi letan hannu da hannu ba, lokacin yana ƙasar waje, ya daɗe kuma bai dawo ba. Ni kuma time yana tafiya, kuma ban je jira lokaci kamin nan ya dawo ba. Don saboda ai dukkan mu majalisa yayi ba mu muka kawo kanmu ba. Na farko Allah ya kawo mu. Abu na biyu, mutane mu ne suka kawo mu. Yau in sun hadu suka ce wane, wadin da ya saura ka bari ka dawo gida, in kana da amana tsakaninka da mutanenka za ka bari. Yanzu ba kowa yana yawo neman dawowa majalisan ba ne? Su waye suka zaɓe za su zaɓe shi ya dawo? Ba mutanen yankinsa ba? Yau suka ce ga abin da suke so, kai ka ce ba ka so, to dama aikin su wa kake a gurin? Ai aikin su ne kake yi.
To, ranka da dakatar da majalisar da suka maka yau ya biyo bayan la'akari da kundin tsarin mulkin wannan ƙasar da deputy speaker ya kawo a gaban majalisar cewa duk wani ɗan takara ko kuma duk wani member wanda aka zaɓe shi a ƙarƙashin wani party, sannan ya zo ya koma wani political party, doka ko kuma kundin tsarin wannan ƙasar ya tanada da cewa irin wannan memban wato a declaring seat nasa vacant. Me za ka faɗa game da wannan?
Wato in ka koma wannan constitutionally, akwai abun da ake cewa in law there is something known as in English principles inherent in the rule of law. That is to say that everybody is equal before the law. A law that is applicable to an ordinary person is the same law that will be applicable to a sitting governor, to the president. Ma'ana, an ce a doka, kowa a gaban doka suna daidai, ko kai waye, ko kana gwamna, ko kana shugaban kasa, ko kana talaka ne, in dai doka ne, to a yi dokan ya zama kowa dokan ya hau kanshi in ya taka dokan.
To, me yasa ka faɗa?
Ma'ana, abin da ya sa na yi magana nan, A majalisar dokoki na jihar Adamawa, a iya sani na, akwai memban Fufore ya yi defecting daga APC ya koma PDP. Me yasa ba yi declare nasu seat vacant ba? Akwai memban Mubi North ya yi defecting from APC to PDP. Me yasa ba yi declaring seat nasu vacant ba? Ko constitution da, I mean, constitutions da ake amfani da shi a kanmu yana nan daban da nasu ne? Kuma in dai zaka koma fassarar Nigeria Constitution, it is the supreme law, mana yana nan kamar uwa uba da dukkan dokokin da ake amfani da shi a Nigeria. In ya safi ya Tisuri don ya bar jam'iyyar PDP ya koma NNPP, je safi wani memban da ya bar jam'iyyar APC daga kowane mazaba ya koma PDP. Inda yau abin da ya faru, an ce dukkanmu da muka bar jam'iyyun da suka kawo mu a majalisa, sai aka ce gaba ɗaya kujerunmu ya zama empty, ma'ana babu kowa kai tukuna, saboda mun taka doka dalilin bari, domin dalilin bari mu jam'iyyar da ya kawo mu a majalisa mu koma wata jam'iyya ba tare da fada cikin jam'iyyan ba, ba kuma tare da yardan duka jam'iyyar. Ma'ana misali yanzu, misali kamar ADC Adamawa State, ai su suka kawo wani memba, ai da manyan da suka kawo asalin yan jam'iyya suka hadu suka ce to yau jam'iyyar nan babu shi, ai to zai koma duk wata jam'iyyar da ya ga dama.
So yanzu wani abu da takashe ba yi maka adalci ba ne ko mene ne?
Maganan gaskiya, in dai adalci za a yi kan makar maka kar maka yi maganan jancin adalci nan. In akwai adalci kam, ina sauran da suka bar wasu jam'iyyu suka dawo PDP ba kore su ba?
So ba yi maka adalci.
Ba ni kada ba, duk wanda aka yi wa wannan abun ba yi misi adalci ba. Ai in ka lura, time da aka yi na the police, ai ni as majority leader ya kamata ni zai yi raising constitutional matter. Ai ka ga lokacin na yi magana ne, na yi contributing? Ba na contributing to injustice. In dai abun ina wurin, in kuma na yi magana ba zai tasiri ba, sai yi shiru.
To kamar yanzu gashi wannan abu.
Magoyan baya na gaba da duk inda suke a faɗin mazaban da na fito, kada su karaya, kada kuma su ga kamar akwai abun da ya faru. Ni Hamman Tukur na yarda da kaddara, domin na riga na gabatar da jawabi cewa bayan Allah in ya halicce ka, kamin nan maka fito duniya, ya rubuta abubuwan da zai faru da kai, masu kyau da marasa kyau. In ka ga bai faru ba, lokaci ne bai yi ba. Kuma in siyasa za a yi, ai yanzu kenan wato mutanen da suke daga yankin kasan Ganye gaba ɗaya babu wanda yake wakiltansu a PDP a majalisar nan, kuma babu hujja. Ma'ana kenan wato kuriyan mu a yankin mu kan gaba ɗaya a PDP kan ba a buƙata yi. Inda ana bukatan kuriyan mu a PDP, abin da aka yi din ba za a yi ba, don siyasa ne ake yi. Kuma duk wani wanda ka ji yana riƙe da kujerar Adamawa, to dan siyasa ne, kuma siyasa aka kawo ta wannan kujerar.
To mun gode.
Ai ni Hamman Tukur, gara ka ganni da ka ji labari na da nisa da akan ka zo kusa da ni. Kuma in muna tare da kai, in ba mu zanna da kai ba, ba za ka san waye waye Tisuri ba. Ni abu ɗaya ne wallahi, mutum ɗaya nake tsoron shi a rayuwana, mutum ɗaya. Waye ne? Wanda ya fi ni jin tsoron Allah, to ina tsoron wannan mutumin. In ban da shi a duniya, na rantsa maka bana tsoron kowa. Ka zo na zo, za ka koma zan koma, ya za mu koma? Wannan tambaya ne sai mun je can kowa zai ba da ansa.